Kullum sai ka yi amfani da keyboard na wayanka, daga neman wani abu a intanet ko kuma tura message a WhatsApp, kai har kiran namba in za ka yi. Wasu lokutan kana buƙatar ka rubuta namban kamin nan ka kira wannan namba. Zan nuna maka wasu hanyoyi da zai sauƙaƙa maka yadda kake amfani da keyboard naka. Zai baka daman kana yin rubutu cikin sauri, sannan kuma zai magance maka wasu kurakuran da kake amfani da su gurin rubutu. Wannan hanyoyin guda biyu ne. Hanya na fari shine wannan hanya wanda za ka yi amfani da kaman swapping kana yin typing. Za ka riƙe guri ɗaya ne ka ringa ja daga kan wannan harafin zuwa wannan harafin har ka haɗa kalman da kake so ka rubuta shi. Wannan zai baka daman ba tare da ka yi amfani da hannayenka duka biyu ba, ko kuma ka yi amfani da kana taɓa nan kana taɓa can, duka daga ja kawai idan ka yi zai baka daman ka yi typing cikin sauri. Wannan hanya zai ɗan ɗauke ka lokaci kamin ka koye shi, ko nan kaina na ɗauki kusan wasu ɗan lokuta ina gwaggwada shi, amma ba na iya shi sosai ba ne. Amma idan ka iya shi za ka ji daɗi sosai. Hanya ta biyu kuma shine a duk lokacin da kake typing za ka iya samun ka ɓata ko kuma kana so ka koma baya ka gyara wani abu. Wasu lokutan wayanka za ta iya ta fashe, ko kuma kana amfani da wata ƙaramin waya wanda wasu lokacin typing ko kuma taɓa kan rubutun zai iya ma ɓata maka rubutu. Abin da za ka yi shine mafi sauƙi: daga kan wannan babban button da ke kan keyboard naka wanda muke kiran shi da space bar, daga kan shi idan ka taɓa, idan ka ɗan riƙe shi, idan ka mayar baya zai iya mayar da cursor ɗin ya koma baya ko kuma ka dawo da shi gaba. Kamar yadda akan kwamfuta za ka iya yin sa da mouse ko wani abu, wannan shi ma za ka iya yin sa cikin sauƙi.